Wato ina ta ganin bayanan mutane suna magana akan cewa, especially geopolitical analysts, wasu suna magana akan cewa kuskure, babban kuskure Isra'ila da a yi ta je ta cakili Turkiya da yaƙi. Domin me? Turkiya ta fi Iran ƙarfin soji. Turkiya ba za ta yi wa Isra'ila da wasa ba. Amma gaskiya ni hakan bai kwanta a raina ba. Dalili ko shine Turkiya ba ta da Strait of Hormuz. Turkiya kasanta ba fortress bane kamar yadda Iran yake fortress, duwatsu manya shiga da kaza. Turkiya ba ta da inda take buga makamai, take ɓoye makamai a ƙarƙashin dutse kamar yadda Iran take da shi. Turkiya 'yan ƙasanta ba na tunanin suna da irin tunani na Iran wanda cewa sun gwammaci su duka su mutu akan manufar ƙasarsu. Menene ma takamaiman manufan da suka tsaya akai? Duk waɗannan abubuwa da suke da muhimmanci a irin wannan yaƙi da Isra'ila da Amurka. Domin ko kaki ko kaso da kaga Amurka take ta ƙoƙarin kar yaƙi ya faru tsakanin Turkiya da Isra'ila, saboda in ya barke fa za ta zaɓi Isra'ila ne, shine gaskiyar magana. A yanzu kuma tana jin daɗin ƙawancin da yake tafiya tsakanin su da Turkiya, especially a wannan yaƙi da Iran da ake. So ni ba, I'm not convinced. Turkiya yau in yaƙi yayi, za a yi ta lugudan ƙarfin soji ne, akai makamai akai, kuma mun san cewa Turkiya ita ce na biyu a ƙarfin soji a wannan yankin. To wanda take na ɗaya ta kasa yaƙan Iran, me yasa kuke tunanin bajintan da za ta yi zai fi na Iran? Ka ga lissafin yaƙi ba iya ƙarfin soji bane, ba iya ƙarfin makamai bane. Akwai matakai, akwai dabarun yaƙi, akwai yanayin nature ƙasanka yana iya favoring ɗinka a yaƙi, akwai ilimin dabarunka na yaƙi, akwai abubuwan da kake holding ransom, wata akwai abin da zaka riƙe wanda kamar yanzu kidnapper in ya kama ka zai ce sai ka bada kuɗi ya ba kaga ya holding wannan ransom ne, abu ne wanda bayan da ka iya. Su ma Iran suna da Strait of Hormuz da suka holding in shi to ransom akan sauran ƙasashe. Duk wa'annan abin Turkiya ba ta da shi. Me yasa kake tunanin kuma Turkiya za ta fi ba da wahala mai Isra'ila? Ni ba na tunanin haka wallahi. Ni na fi ganin Iran ta fi zama barazana ma Isra'ila da Amurka sama da Turkiya. Kuma yadda za ka sha wahala kafin ka kifar da Iran, ba za ka sha wahala ma Turkiya haka ba. Ni gaskiya a fahimta ne kenan. Karfin soji ba shine yaki ba. In karfin soji yaki ne, da Amurka ta jima da murkushe Iran. Amma an ka duba dabaru da Iran ta implementing a yakin nan, ka gane, ka duba yanayin nature Iran, kasanta, yanayin fortress ɗinta ya taimaka mata. Ka duba yanayin belief ɗin 'yan kasan da shugabannin cewa sun gwammaci su mutu, tunda mukarraban Khamenei ma an ba su cin hanci na biliyoyin daloli sun ki karba. Shin shugaban ƙasar Turkiya yana da irin wa'annan 'yan amana? Wa'annan amanan yana alakantuwa ne da belief na addini, belief na wani aƙida da kake da shi, ba wai kawai na wai son shugaba ba. So shi yasa ni am not convinced da wannan magana da ake cewa wai Turkiya ta fi Iran karfin soji, Isra'ila kar ma ta fara. Ai wannan rikicin Iran inda suka buga suka gudu yanzu, sun fahimci cewa in suka tinkari Turkiya sai ya fi zuwa musu da sauki. Amma kullum suna ikirarin cewa wai Turkiya sai ya fi ba su wahala akan Iran. Psychologically ƙarya ne. Psychological warfare suke so su da mu. So suke a kullum su nuna Iran ba ta kai ba kuma ba za ta kai ba, kuma ta wuce din. Shine gaskiyar magana. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. Sannan kuma wanda suke ta kira na ta line MTN dina, wayan ne ya bata. Tsakani da Allah wayan ya bata. So layin da ɗayan waya ne nake amfani, so layin yana wannan ɗayan wayan ne. So sai na yi welcome back yau nake so zan je in insha Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. So wanda suke kira na ban same ni ba, da Allah amin uzuri. Allah ya samu dace.
Wata kafar watsa labarai mai alaƙa da gwamnatin ƙasar Iran, Fars News Agency, ta wallafa sabon bidiyon jagoran kolin ƙasar Mustapha Sayyid Ayatollah Ali Khamenei a lokacin da ake gabatar da wani zama wanda ake tattauna al'amuran addini. Gajeren bidiyon, wanda baya kunshe da kwanan wata ko kuma gurin da aka ɗauke shi, ya nuna sabon jagoran kolin ƙasar tare da wani malamin addini a ƙasar lokacin da ake gabatar da waɗansu karatuttuka. Bayyanar sabon bidiyon jagoran kolin ƙasar Iran Mustapha ya kasance babban abin tattaunawa a duniya, kasancewar tsawon lokacin da aka ɗauka ba a ga bayyanar jagoran a fili ba tun biyo bayan tsagaitawar wuta tsakanin ɓangaren Iran da ɓangaren ƙasar Amurka, inda aka je so da dama shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana bayyana cewa akwai yiwuwar sabon jagoran yana cikin halin jinya ko kuma za a iya cewa baya raye. Daga ƙasar Amurka kuwa, wani sabon al'amari ya sake kunno kai, inda ƙasa da awanni kaɗan wanda firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargin cewa hukumomi a ƙasar Iran suna fakon ɗansa. Hukumomin sirrin ƙasar Amurka sun bayyana wani rahoto akan cewa jami'an ƙasar Iran suna fakon babban ɗan gidan shugaban ƙasar Amurka Trump, Barron Trump, sakamakon waɗansu ƙwararren hujjoji wanda hukumomin sirrin cikin gidan ƙasar Amurka suka bayyana. Waɗansu rahotanni wanda kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran masu alaƙa da gwamnati Suka fitar kai tsaye sun nuna cewa ana fakon ɗan gidan shugaban ƙasar Amurka Trump, lamarin da ya haifar da babbar girgiza a cikin gidan ƙasar Amurka. A wani rahoton daban, gwamnatin ƙasar Amurka ta sanya maƙudan kuɗaɗe har dala miliyan 10 ga dukkanin wanda ya bada bayanai wanda za su kai ga riskar manyan kwamandojin dakarun kare juyin juya halin ƙasar ta Iran IRGC, wanda sabon jagoran kolin ƙasar Mustapha Sayyid Ayatollah Ali Khamenei ya gabatar da naɗin su a baya-bayan nan. Ƙasar Amurka dai ta sanya waɗannan maƙudan kuɗaɗe ne ga dukkanin wanda ya bada bayanai wanda za su kai ga riskar waɗannan sabbin kwamandoji wanda ƙasar Iran ta naɗa a baya-bayan nan. Wannan dai yana zuwa kwanaki kaɗan bayan ƙasar Iran ta fidda makamancin irin wannan sanarwa ga dukkanin wanda ya bada bayanai ko kuma damar kama wanda daga cikin jami'an sojin ƙasar Amurka masu gabatar da ayyuka a yankin Gabas Tsakiya a sheƙe ko kuma a raye. Rahotannin kenan a wannan yammaci, amma mai sauraro, wani labari ne ya fi jan hankalinka a cikin wannan rahotanni? Ka bayyana ra'ayinka a comment section. A cikin labaran na wannan lokaci za ku ji cewa Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ya yi zargin cewa hukumomin mulki a cikin gidan ƙasar Iran suna tsara wani shirin ƙarƙashin ƙasa a yunkurin da suke na halaka babban ɗansa. Waɗansu kafofin watsa labarai a ƙasar Isra'ila sun rawaito Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya yi ƙirarin cewa ƙasar Iran tana yunkurin halaka ɗansa a cikin waɗansu bayanan sirri na ƙarƙashin ƙasa wanda aka bayyana cewa hukumomin ƙasar sun tono a wannan lokaci. A cikin wani rahoton daban, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana cewa al'amarin tashin hankali wanda ya rikice tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka, tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine, ya tona asirin manyan ƙasashen da ke kallon kansu a matsayin super power, inda ya bayyana cewa waɗannan ƙasashe sun sha ɗaukar lokaci suna yaɗa cewa su ne mafiya ƙarfi akan kowace ƙasa. Sai dai wannan rikici ya tona asirin waɗannan ƙasashe tare da bayyana matsayinsu, inda ya bayyana cewa rikici tsakaninsu da waɗansu ƙasashe da ake ganin su a matsayin waɗanda karansu bai kai tsaiko ba ya dama waɗannan ƙasashe ruwa, ma'ana ya ɗauki tsawon lokaci yana gudana, inda waɗannan ƙasashe suka kasa nuna ƙarfin ikonsu akan waɗannan ƙasashe, wanda ya bayyana cewa wajibi ne ƙasashen da ke kallon kansu a matsayin super power a wannan lokaci su fahimci gaskiya akan cewa duniya ta sauya daga yadda ake kallonta a halin yanzu. Antonio Guterres ya bayyana waɗannan kalamai ne a cikin wata ganawa wadda ya gabatar tsakaninsa da Financial Times ta ƙasar Amurka a cikin wa'adin shekara 10 wanda ake ɗiro wa shugabancin wannan hukuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Guterres ya bayyana cewa tun a cikin watan Fabrairu wanda Isra'ila da Amurka suka kaddamar da hari akan ƙasar Iran tare da neman ƙasar Iran akan ta gabatar da saranda, ma'ana miƙa wuya ta kowane hali. Sai da Guterres ya bayyana cewa har zuwa wannan lokaci, tsawon watanni 6 da ɗoriya, ƙasar Iran ta ci gaba da jajircewa tare da kai ruwa rana da ita a cikin wannan rikici, wanda har hakan ya janyo ga kulle babban mashigar ruwan mai matuƙar muhimmanci ta Hormuz, wata sanya duniya a cikin halin ni'asu. A cikin wani rahoton daban, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana cewa ta samu goron gayyata na shiga cikin babban ƙawancen tsaro tsakanin ƙasar Pakistan, Saudi Arabia da kuma ƙasar Egypt. Wannan sanarwa ta fito daga bakin babban shugaban majalisar zartarwa ta ƙasar Iran, wanda ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Iran ta samu babban goron gayyata na yiwuwar shiga cikin babbar ƙungiyar ƙawancen tsaro tsakanin waɗannan ƙasashe da aka bayyana tun a fari. Tare da bayyana cewa ƙasar Iran tana maraba na yunƙurin ƙirƙirar dakaru masu tsare iyakokin yankin Gabas Tsakiya da kutsen waɗansu ƙasashe na yamma. Sharhi na a cikin waɗannan rahotanni shine a halin yanzu akalar duniya da yadda ake tafiyar da ita ya sauya. Yadda ake kallon super power a shekarun baya ba haka ake neman kasancewarta a wannan lokaci ba. A cikin waɗannan rahotanni, wanne ne ya fi jan hankalinka? Ka ajiye mana ra'ayinka a cikin comment section.
Ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkanmu da wannan lokacin. Mahango speaker na ƙasar Jamhuriyar Musulunci Ghalibaf ya yi rejecting proposal inda Munir na Pakistan ya kawo mashi a ziyarar da ya kawo mashi a jiya, cewa don Allah su zo a ƙara mai da hannu agogo baya, ma'ana su zo a ƙara batun maganar sasantawa na sulhu tsakaninsu da su Oga Tariff Oga Sanction. Ya ce ba su yi, ya yi rejecting nashi. Ku rubuta mu a ƙasa, hakan ya yi. Oga Tariff Oga Sanction ya yi barazana yayin da yake cewa duk wani mutum ko wata ƙasa da take alaƙa na kasuwanci da Jamhuriyar Musulunci za su yi sanction ɗin shi wannan ƙasar. Kun ji abin da yasa nake kiran shi Oga Tariff Oga Sanction. Yanzu kun ga sunan tana fitowa, an zo wurin Oga Tariff Oga Sanction yana na ya fara barazana fa. Mahango ƙasar Canada ta fito ta yi magana akan cewa Za ta yanke wutan da take ba su Oga Tariff Oga Sanction, kuma za ta bar bata kayayyakin ma'adanai da su Oga Tariff Oga Sanction suke amfani da shi na Canada idan Canada kai idan yaƙin da ya ce shi yana yi akan tattalin arziki ko akan kasuwanci da ƙasar Canada abin ya ci gaba ko kuma ya kai wani matsaya wanda yake ba za su iya jure shi ba gaskiya. Ku rubuta mini ƙasa, kun ji daɗin wannan matakin da Canada ta ɗauka? Oga Tariff Oga Sanction zai je ƙasar Xi Jinping, ƙasar China, a inda yake son zai haɗu da Baba Vladimir Putin da Xi Jinping. Ku sa ku ji. Ya ce idan ya je zai gaya musu su bar kasuwanci da Jamhuriyar Musulunci. To ku gaya mini, ta yaya mutanen da kace makiyanka ne kake cutar da su, ka je kana goyon bayan ɗan wasan kwaikwayo na Ukraine, kana goyon bayan Japan a ɓangaren China, ka ce wai kuma su ne zaka zo yau ka ce wai ka gaya mawa cewa wai su bar kasuwanci da ƙasar da take abokiyan tsira ne gare su? Oga Tariff Oga Sanction, ku rubuta mini, wai anya har yanzu Oga Tariff Oga Sanction ko yana da nan kuwa ya sa abin da yake yi? Abbas Araghchi, ministar ƙasar waje na Jamhuriyar Musulunci, ya ce sun kai shekara 47 suna under takunkumin su Oga Tariff Oga Sanction. Ya ce ba duk da haka nan ga su ƙasa ne mai arziki. Ya ce saboda haka duk barazan da kuka suna yi akan wani wai takunkumi wane ne, ce duka ba problem bane, ku yi ta batun su. Ya bar daga batun maganan yaƙi mai ƙarfin duniya, ya kawo ya dawo magana wai sulhu da lallashi. Oga Tariff Oga Sanction ya yi amai kuma ya lashe, ya kama kame kame bayan ya ce ya sa ma Canada takunkumi da sauransu. Yanzu ya ce wai idan ta kuskura ta yanke wutan da take basu, wai za su je yaƙi da ita. Allah ku rubuta mu a ƙasa, me kuke tunani akan wannan abu? Ƙasar Canada ta ce ita ba ta da shirin wai wani neman sulhu ko wani menene da sauransu da su Oga Tariff Oga Sanction. Ta ce kuma ita shirye take duk da abin da suka tunkare ta. Jamhuriyar Musulunci wata buɗe ma ƙasashe da dama ido su ba kallon wa'annan kaduran, wa'annan kayan wasan da suke kuri da shi, wai su bawa wane ne wane ne da sauransu. Kuma ta duk da barazanan tariff sanction, Canada bata razana ba gaskiya, haka take gare ta. So jama'a, so far so good, abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lahiya, Allah ya ɗagura mu bisa kan makiyanmu. Ubangiji Allah ya canza mana azzaluman shugabanninmu na Najeriya da shugabanni na ƙwarai masu son mu, masu kishin mu, ba waɗanda muke so ba. Ubangiji Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Ku ce man amin. Na gode, naku Sulaiman.
Assalamu alaikum jama'a, yau za mu yi sharhi ne akan halin da ake ciki a ƙasar Iran da yaƙin Iran da Amurka. Ina so kowa ya ba da kunnen shi, ya dan ba da lokacin shi wurin sauraron wannan al'amarin, yana da matuƙar muhimmanci. Akwai wasu lecturori daga gaskiya jami'o'i, ba sai na bayyana ba, aƙalla wurin guda huɗu da suka kira ni, da hadda wani professor guda ɗaya ma mun yi magana akan wannan yaƙin. So na ce mu zan saki bidiyon nan so su ba da wanda yake so ya zauna ya kalla da wanda za su yi sharing. Bidiyo ne mai matuƙar mahimmanci a wannan yaƙin da ake ciki. Akwai wani marubuci da ake ce ma Robert Keegan, wanda yake aiki a the Neo da sorry da the Atlantic Neo Conservative Institution, wanda wani marubuci ne nasu mai tsare-tsare sosai akan harkokin nan da ake ciki. Robert Keegan ya ce, "How Iran is emerging as the regional power in the West Asia." Wato yanda Iran ta kasance wata ƙasa mai ƙarfi a yanzu a yankin yammacin ƙasar Asiya, wanda yake ƙarfin soja da faɗa aji a wannan yankin. Robert Keegan ya fara da cewa wato ƙasa mai faɗa aji a wannan yankin dai a yanzu ba Isra'ila ba ne, ba Amurka ba ne. In kun tuna, an yi yaƙe-yaƙe sosai a baya wanda an yi tsakanin Amurka da Afghanistan, Amurka da Iraki, Amurka ta kai hare-hare a Syria, a Libya, Somalia, ta kai hare-hare da taimakon Isra'ila a ƙasashe irin su Lebanon da Gaza da Syrian ita kanta da Iraki ma a baya, wanda Amurka ita ce sai Isra'ila. To amma Robert Keegan yanzu ya ce ba fa haka bane, saboda duk wani al'amari da kuka sani, Na farko dai, Amurka ta bar ƙasar Afghanistan, kuma za ta ƙarishe kwashe sojojinta nan da 'yan watanni kaɗan daga ƙasar Iraki. Sannan kuma Iran ta ragargaje sansanonin sojan Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma Isra'ila ma ta Iran ta kai mata hare-hare, ta rarrage mata wasu ƙarfi, duk da ita ma Iran ɗin an kai mata hare-hare. To amma me yasa ƙasar Iran ɗin ta tsaya da ƙafafuwanta da ƙarfi duk da cewa hare-haren da ake kai mata, kuma makamanta ba wai siyo su ta yi daga wata ƙasa ba, ita ne ta ƙera kayanta da kanta? Sakamakon takunkumai da aka sa mata, sai ta mai da harkan ƙere-ƙere da ilimin kimiyya da fasaha a cikin ƙasarta. Shi yasa Robert Keegan ya ce yanzu Iran ita ne ƙasa mai ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya, ba Amurka ko Isra'ila ba. Wani zai ce, "Ah, to ya za a ce Amurka a yankin?" Eh, Amurka na da iko a yankin. Kusan duk ƙasan ta ɓangaren tsaro da tattalin arziki ita take da faɗa a ji a kansu. Shi ne gaskiyar magana. Wato Robert Keegan ya ce military pressure failed against Iran. Wato duk wani matsin lamba na soja akan ƙasar Iran bai samu nasara ba. Robert Keegan ya ce sabon matsin lamba ga Iran da takunkumai da aka sa mata a yaƙin da aka yi babu wani tasiri da yi, ko dai a tattalin arziki ko a ɓangaren tsaro, saboda ƙasan ta ƙi fasuwa, ta ƙi watsewa, kuma mutanen ƙasan sai suka samu haɗin kai a yanzu fiye ma kafin yaƙin, saboda suna kallon Isra'ila da Amurka a matsayin maƙiyansu ne, ba abokai ko wanda za su zo su taimake su ba. Robert Keegan ya ce yaƙin kwana 12 da Amurka da Isra'ila suka gudanar a ƙasar Iran bai taimake su ba, kuma bai taimaki ƙasashensu ba, sai ma dai ya ƙara tona asirin Isra'ila da rashin ƙarfinta, saboda makaman da Iran ke harbawa a Isra'ila, Isra'ilan ba ta iya kakkaɓo su duk da ƙarfin kariyan sararin samaniya na THAAD da Iron Dome da David Sling da ake cewa sun fi ƙarfi a duniya. Amma kuma an wayi gari Isra'ilan ba ta iya yin komai a kansu, kuma Iran ta mata mummunan barna da aka ce sai an yi shekara 50 kafin a maye gurbin shi a ƙasar Isra'ila. Robert Keegan ya ce yaƙin watan Ramadan da aka yi, wanda ya kashe Ayatollah Ali Khamenei, kuma ya kashe su Ali Larijani, su sauran manyan kwamandojin ƙasar Iran na ɓangarori da dama, da irin ɓarnan da aka yi ma ƙasar Iran, bai durƙusar da Iran ba, sai ma ya taimaki Iran ta wasu ɓangarori. Wasu ɓangarori ne? Wanda aka kashe musu 'yan uwa da iyaye, wanda da ƙilan ma ko suna ɗan goyon bayan Amurka ko Isra'ila, yanzu sun koma ƙin Amurka da Isra'ila kai tsaye, wanda suna kallon Isra'ila da Amurka wasu ƙasashe ne da ke so su musu mulkin mallaka, wanda an wuce wannan a duniya. Robert Keegan ya ce kuma yaƙin sai ya ƙara fito da wani abu fili. Menene ya fito? Wa'inda suke shugabancin ƙasar Iran a yanzu matasa ne masu jini a jika, wa'inda sun fi na da ƙin Isra'ila ma da Amurka. Tun ka ɗauka tun daga kan shi shugaban addinin na ƙasar Iran na yanzu, wato Mustapha Ali Khamenei, ya fi baban shi ƙin Iran, ƙin Amurka da ƙin Isra'ila da sauran kwamandojin rundunonin sojan Iran. Wato Robert Keegan ya ce idan ka duba duk da wa'innan kai hare-haren da ruguza gine-gine, kamfanoni, masana'antu na ƙere-ƙere da wurare da dama da aka yi, Iran ta ƙi ba da kai, kuma ta ƙi neman sulhu da Amurka, kuma ta ƙi yadda da Amurka kwata-kwata. Wanda duk taron sulhun da aka je, Iran ta ƙi yadda ta gaba da gaba da wakilan Amurka. Wannan abin ya ma Amurka ciwo ƙwarai da gaske. Sai Robert Keegan ya ce turning point of Gulf energy, wato maganan makamashi, wanda kusan wasu suna ganin shine ma ummul aba'isa, ko a'a, shine ƙashin bayan wannan rikicin, batun makamashi da albarkatun ƙasa na ƙasar Iran. Tunda shekara fiye da 50 Amurka take so ta mallaki Iran a hannunta don samun wannan rare earth minerals ɗin da ita kanta makamashi, ɗimbin arzikin man fetur da iskan gas da Iran ke da shi, wanda hakan ya ƙi yiwuwa. To bayanin da ke faruwa yanzu shine Robert Keegan ya ce babban lamari akan makamashi shine sanda Isra'ila ta kai hari kan wurin haƙan iskan gas na Iran da ake ce ma South Pars Gas. Lokacin da ta kai hari, Amurka ta fito ta ce ƙarya ne, ba da saninta ba Isra'ila ta kai wannan harin.
Isra'ila ta ce da sanin Amurka, amma duk daga baya tabbas ba da sanin Amurka ba ne, kitse-kitse ne irin na Isra'ila. Amma da Iran ta tashi mai da martani, ina ta kai hari? Sai ta kai ƙasar Qatar. Me yasa? Wasu za su ce a wurin nan a comment section, me yasa Iran ta kai hari ƙasar Qatar? Dalili shine bata kai Isra'ila ba, bata kai hari kan masana'antar man fetur na Isra'ila ba da ke birnin Haifa, bata kai ba, sai ta kai kan Laffan Gas wanda yake mallakin ƙasar Qatar. Wannan kamfanin ita take fitar da gas zuwa Amurka da ƙasashen Turai. Idan an kai musu hari a daidai lokacin da ake rikicin rufe Hormuz da abubuwa suka tashi a Turai da Amurka, in aka kai wannan harin ya dakatar da fitar da iskan gas zuwa Amurka da Turai, zai fi cima Amurka da Turai rai. Haka ko ya faru. Ana kai harin aka dakatar da fitar da gas, dole ƙasar Amurka ta dakatar da ƙasar Isra'ila wurin kai hare-hare kan iskan gas ko man fetur a ƙasar Iran, saboda mai da martanin da Iran ta yi a wannan kamfanin da ke kai ma Amurka da Turai gas. Sai kun ga wannan aka dakatar da wannan dole. Sai Robert Keegan sai ya ce Washington feared escalation, wato Amurka na jin tsoron faɗaɗan yaƙin. Robert Keegan ya ce idan Amurka ta yi barazanan kai hari, sai Iran ta yi barazana irin barazanan da Amurka ta yi. Bari ba ku misali. Lokacin da Amurka ta yi barazanan za ta kai hari kan kadarorin wutar lantarki da waye-waye na Iran, sai Iran ta ce in ta kai hari kan ma'aikatan wutar lantarki nata, to ita ma za ta kai irin shi a ƙasashen yankin Gulf da Isra'ila. Saboda bayanan da ake, kusan ƙasashen yankin Gulf ɗin nan ma'aikatan wutar lantarkin su kusan kashi 70, 60, 80 mallakin Amurka ne. To Iran ta ce za ta kai hari wurin. To dole ƙasashen suka hana Amurka ta aikatar da wannan abin. Kun fahimta ko? Da Iran ta yi barazanar mar da martani, ƙasashen Gulf suka shiga firgici, suka ce a'a, Amurka ta bari, kar ma ta fara. Dole aka bari. Shine Robert Keegan ya ce haka ya nuna Amurka tana jin tsoron ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran, saboda tana tsoron faɗaɗan yaƙin da irin mai da martani da ƙasar Iran. Sai Robert Keegan ya ce Hormuz, Iran new leverage, wato wani dama ne sabo da ƙasar Iran take da shi ko ta samu, wato na mashigan Hormuz. Ya ce Iran ta gane cewa mamaye mashigan Hormuz wani ƙarfi ne, ƙarin ƙarfi ne a gare ta da yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Wannan gaskiya ne. Iran ita take da kusan kashi 80 na mashigan Hormuz. Ƙasanta ta fi faɗi, ta fi girma. Ka duba saurayen ƙasashen, ba su ɗan ƙanana ƙanana ne haka, sai dai ƙasar Oman. To irin yadda Iran take da iko da mallake mashigan Hormuz ya ƙara nuna wani al'amari ne mai ƙarfin gaske a yankin. Ya ce hakan zai nuna muku a lokacin da aka yi yarjejeniya a watan Jun na sa hannu tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda aka ba ma Amurka wani Amurka ta ba ma Iran dama na mashigan Hormuz, kuma ta ba ta damun iko da wannan wurin. Sannan again, banda iko da wannan wurin kawai, ta ba ta dama ta yi controlling ɗin shi. Amma menene ya faru daga ƙarshe? Wanda Oman an ba ta ƙaramin dama a ciki, tabbas da gaske ne, but Iran ita take da ƙarfin iko da mashigan Hormuz, sai yanda ta ga dama, sai yanda ta yi, kuma sai yanda take so a wannan yankin. Shine ƙarin dubi mafi girma a kai. Sai regional order less dependent on the US. Wato Robert Keegan ya ce ƙarfin da ake da shi ko faɗa a ji ko iko na yankin Gabas ta Tsakiya, yanzu Iran ta fi ƙarfi, kuma an rage dogaro da ƙasar Amurka ko Isra'ila. Bayanin da Robert Keegan ke ya ce idan ƙasarka ta dogara ne da ƙasar Amurka, to yanzu Amurka ba za ta iya tsare ka ba, ba za ta iya maka komai ba. Ya ce haɗakan tsaro tsakanin Pakistan da Turkiya da ƙasar Saudi Arabia wata rauni ne ga Amurka, kuma ya nuna nasara ga ƙasar Iran.
Saboda babban burin Iran ta kori Amurka daga yankin Gabas ta Tsakiya, ta rage ƙarfin Isra'ila, kuma haka shi ke faruwa. Ya ce an rage dogaro da Amurka, wannan gaskiya ne. Sannan dole ƙasashen yankin su janye jiki daga Isra'ila, dole ƙasashen su ƙara kusanci da Iran ko da ba sa son haka. Saboda mene? Jan Iran a jiki, ki zo ki fahimci ba mu tare da Isra'ila, sojojin sansanoninsu yanzu mun rufe, ba mu san su, kaza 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 kaza, wani abu ne. Robert Keegan ya ce takunkumi akan Iran zai zama mai wahala gaskiya, kuma da wuya ya samu nasara, saboda ƙasar na iya shiryawa duk wata barazana mai zuwa. Wannan da gaske ne. A wannan bayanin shine ɗazun nan nake ganin labari cewa ministan kula da tattalin arziki na ƙasar Iran da ake ce ma Dr. Ali Mazinazadeh yake cewa sun shirya shekara 2 tsaf matunkaran duk wani barazanar tattalin arziki na ƙasar Amurka. Sun san haka zai zo in shugaba Trump ya karɓi mulki. To a shirye suke, duk wani rufe kasuwanci ko hulɗa da ƙasashen waje ko wani harkokin kuɗi sun shirya mai wannan, sun riga sun shirya mai. To na yadda da maganar Robert Keegan. Gashi nan sai ya ce daga ƙarshe, in conclusion, duk da mummunan hare-hare akan Iran, Amurka ta kasa juya ƙarfin soja zuwa diplomasiya da batu na warware rikicin a siyasance. Sai ma dai ƙasar Amurka ta baiwa Iran wasu ƙarin ƙarfi kamar haka. Me ƙarfin da Amurka ma sanadiyan yaƙin ta baiwa Iran? Iran ta ƙara samun ƙwarin gwiwa a yaƙin. A yanzu Iran tana ganin barin ma yaƙin ba riba ba ne a gare ta, a ci gaba kawai har zuwa ƙarshen mulkin shugaba Trump na Amurka. Saboda duk wanda zai karɓi mulki a Amurka dole ne ya bar wannan yaƙin. Na biyu, ya ce ta ƙara ƙarfi a yankin Gulf, tsakankanin ƙasashen da ke yankin, tun daga Iraq, Iran, Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Jordan, Qatar, Isra'ilan, Lebanon, Syria, kai har zuwa su Pakistan. Iran ta ƙara ƙarfi a yankin Gulf. Na uku, ya ce ta nakasa barazanar Amurka. Wannan da gaske ne, saboda in Amurka ta ce zan kai muku hari kaza, su ma su ce in kuka kai za mu kai iri kaza. So sai Amurka na jin tsoro. Ga kuma irin ragargaje sansanonin Amurka da ta yi a yankin, wanda daga nan ne ake kai hare-hare, ake kai ɗauki wasu wurare, ake fita da abubuwa daga ƙasashen mutane, yanzu babu. Sai na huɗu, ya ce ƙasashen yankin sun daina dogaro akan Amurka. Shi ne gaskiyar magana, daman burin Iran kenan. To a wannan sharhin na Robert Keegan da kuka gani da na ƙara a kai na bayani a kai sosai, ku menene kuke gani ya kai a wannan takunkumin da shi sakataren baitulmalin Amurka Scott Bessent ya sa ma ƙasar Iran a yanzu? Ya kuke ganin takunkumin nan zai kasance? Ya yanayin zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Ni dai a bayanin ministan harkokin tattalin arziki, na ga Abbas Araghchi, na ga shi kan shugaba Mas'ud Pezeshkian na Iran, duk sun yi bayani ba za su taɓa bari wannan abin ya tasiri ba. Ƙasar China ma ta yi fatali da lamarin, kuma sun ce za su buɗe hanyoyi da za su ci gaba da kasuwanci. Wani shawara za ku bayar akan wannan yaƙin? Mu haɗa a comment section. Ni ne na kuma mu Yusuf Bamalli. Na gaya muku akwai wallahi malaman jami'o'i ma da masana harkokin ƙasashen waje da diplomasiya da dama. I'm in contact with them, muna sharing ideas, kuma wasu abubuwan ma sun tambaye ni wallahi, ciki har da masu doctorate degree a manyan jami'o'i a arewacin Najeriya. So shi yasa na ce zan kawo wannan sharhin mu dan tattauna. Za ku sharing ku gashi nan dai bayani dai sosai. Na gode da daman da kuka bani. Mu huta lafiya.
Ce duba da yadda takun saka tsakaninta da Washington ke kara kaimi. Babban hafsin sojin ƙasar, Manjo Janar Ali Abdullah, ya zagaye wannan ɓoyayyiyar masana'anta a daidai lokacin da ake bikin ranar masana'antun tsaro ta ƙasa. Gidan talabijin na ƙasar ya nuno Abdullah yana duba wannan waje na ƙarƙashin ƙasa tare da muƙaddashin ministan tsaro, Brigadier Janar Sa'id Majid Ibn Alra. Iran bata bayyana ainihin inda wannan masana'anta take ba, amma ziyarar ta aike da wani gagarumin sako ga abokan gabarta cewa duk da tsawon watannin da aka shafe na artabu da kai hare-hare, Tehran na nuna cewa har yanzu masana'antunta na kera makamanta suna aiki gadan-gadan. Yayin da yake shawagi a wannan katafaren waje na ƙarƙashin ƙasa, Abdullah ya yaba wa sashen tsaron ƙasar, inda ya ce injiniyoyi da ma'aikatan ƙasar sun samu gagarumin ci gaba wajen samar da nagartattun kayayyakin aikin soja masu tarin yawa. Wanda babu shakka waɗannan hotuna za su ɗauki hankalin mahukunta a Washington sosai, domin a lokacin rikicin shugaban Amurka Donald Trump ya sha nanata cewa hare-haren haɗin gwiwar Amurka da kuma Isra'ila sun yi wa ƙarfin sojin Iran da tsaron Iran ɗin mummunan zagon ƙasa. Wanda wannan sabon yunkuri na Iran ya nuna yadda take kalubalantar wannan ikirari na Trump ta hanyar baje kolin wata masana'anta ta ƙarƙashin ƙasa da ke ci gaba da ƙera makamai babu ƙaƙƙautawa. Wanda wannan ziyara ta zo ne a daidai lokacin da Iran ke gudanar da bikin ranar masana'antun tsaro ta ƙasa, wata rana da Tehran ta saba amfani da ita wajen fito da tsarin makamanta masu linzami, jirage marasa matuka da sauran fasahohin soja da ta kera a cikin gida. Sai dai akwai wani babban labari da ke yaɗuwa cewa Iran tana ci gaba da gina wani makami mai linzami wanda zai iya tsallake nahiyoyi ya ci tafiyar da ta kilomita 15,000, wanda hakan ke nufin iya kaiwa har tsakiyar Amurka. Sai dai kuma duk da yadda wannan bayanin ke yaɗuwa, har yanzu babu wata ƙwararriyar hujja da ta tabbatar da wannan lissafin, wanda masu sauraro, tabbas Iran tana da katafaren tsarin makamai masu linzami na zamani wanda ka iya zama babbar barazana ga sansanonin sojojin Amurka faɗin Gabas Tsakiya har ma da Isra'ila. Amma rahotannin hukumomin leƙen asirin Amurka sun nuna cewa Iran ba ta da cikakken ƙarfin harba makamai masu linzami na tsakanin nahiyoyi, wato ICBM. Sai dai wani bincike da aka a shekarar 2025 ya nuna cewa mai yiwuwa Iran tana iya kera irin waɗannan makamai masu linzami zuwa nan da shekarar 2035. Wanda a halin da ake ciki a yanzu, masu sauraro, jami'an tsaron Iran sun sha yin gargaɗin cewa duk wani sabon hari da aka yi musu zai fa janyo asarar rayuka a sansanin sojojin Amurka da muhimman wurarenta a Gabas Tsakiya har ma kuma da Isra'ila. Ma'aikatar tsaron Iran ta kuma yi ƙirarin cewa an samu karuwar kera wasu makamai masu linzami masu matuƙar muhimmanci da kayayyakin na soji har kusan ninki uku a lokacin rikicin na kwanan. A cewar jami'an Iran ɗin, ƙwarewa wajen sauya makamai masu linzami da kayayyakin aikin soji cikin gaggawa ya zama wani babban abin tunƙaho ga ƙasar. Iran ta ce masana'antunta suna ci gaba da ƙera makamai ko da lokacin da ake tsakiyar yaƙi da Amurka. Wannan sabbin ikirari na zuwa ne a daidai lokacin sabon rikici ya sake kunno kai tsakanin Washington da Tehran. Wanda yanzu wannan ya zama kamar wani sako ne da Tehran ke cewa hare-haren da aka yi kan masana'antunta da kuma wuraren kera makamanta ba su iya durkusar ko dakatar da wani aiki na ƙasar ba. Maimakon haka ma, jami'an ƙasar sun ce yaƙin ma ƙara musu azama ya yi wajen samar da makamai da kayayyakin aikin soji. Yanzu kuma bari mu duba rikicin Rasha da Ukraine. Masu sauraro, Rasha ta yi ikirarin cewa ta kai wasu sabbin gagaruman hare-hare a faɗin Ukraine, inda Moscow ta ce ta yi lugudan wuta akan cibiyoyin sojin Ukraine da dama, wuraren ajiye makamai, cibiyoyin sarrafa kayayyaki ta hanyar amfani da manyan bama-bamai, makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuka. Ma'aikatar tsaron Rasha ta fitar da wannan faifan bidiyo a yau 23 ga watan August, wanda ya nuna wani abin da ta kira hare-hare kan wasu wurare da dakarun Ukraine ke zama na wucin gadi. Yayin da su kuma majiyoyin sojan Rasha kuma suka bayar da rahoton kai hare-hare kan muhimman tashoshin jiragen ruwa da kayayyakin aikin soja da ƙasashen yamma suke aiko wa Ukraine. A cewar ma'aikatar tsaro ta Rasha, an yi amfani da bama-bamai na FAB 500 da FAB 1500 da aka inganta su sosai domin fuskantar dakarun Ukraine na tawaga ta 15 da ke Belazkerya a yankin Jamhuriyar Donetsk da kuma runduna ta 159 kusa da Kranoka a yankin Kefe. Moscow ta ce hotunan da ta yada kai tsaye sun tabbatar da cewa an murkushe waɗannan wuraren baki ɗaya. Sai dai 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, ma'aikatar ta yi ikirarin cewa dakarun Rasha sun lalata motocin ɗaukar kaya na Ukraine har guda 40 da aka makala wa na'urorin harba jirage marasa matuka kusa da Boryspil. Sannan sun kai hari kan wani jirgin ruwa mai ɗaukar kaya a tashar jiragen ruwa ta Tronomic wanda ta ce a makare yake da makamai. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma, wasu 'yan jaridu masu bayar da rahotannin yaƙi daga Rasha sun bayyana yadda aka tafka wani ƙazamin hari cikin dare a kewayen Odessa, musamman a tashoshin jiragen ruwa na Tromema da kuma Ijini. Sannan suka yi ikirarin cewa jirage marasa matuka na Geran 2 da makamai masu linzami na zamani sun tarwatsa rumbun adana harsashi, wuraren ajiye man fetur, masana'antun kera jiragen ruwa marasa matuka da kuma cibiyoyin kakkaɓo jiragen sama.
Sannan majiyoyin na Rasha suka kuma yi ikirarin cewa an kai hari kan wasu kayayyaki da suka hada da harsasai, kayayyakin aiki da man fetur, tare da wasu masana'antun tsaro da cibiyoyin raba kayayyaki a kewayen Kiev. Ta kuma ce makamai guda biyar ne samfurin FAB 500 suka rutsa da dakarun Ukraine na 117 da ke tsaron yankin kusa da Raratiko, yayin da makamai masu linzami kuma na FAB 1500 guda biyu suka fada wani babban sansanin dakarun raba gardama na shida a Kramatorsk da kuma Has. Sai dai a wani ɓangare, wani tsohon kanal ɗin sojan Amurka mai ritaya, wato Lawrence Wilkerson, ya yi zance da ya haifar da cece kuce a YouTube, inda ya bayar da cewa ya kamata a ɗora hukumar leƙen asiri ta Amurka, wato CIA, alhakin hamɓarar da shugaban Ukraine, wato Vladimir Zelensky, don kawo ƙarshen wannan yaƙi da Rasha. Ya kuma kafa hujja da cewa Donald Trump zai iya amincewa da wannan matsaya domin samun sauƙi a kan teburin tattaunawa da Vladimir Putin, tare kuma da kare mutuncin a siyasance da kankarowa kanshi girma a wajen Rasha. Inda wasu ke cewa sam bai ma dace wannan maganar ba, duba da halin da ake ciki tsakanin Ukraine da Rasha. Sai duk da haka, babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da gaskiyar wannan bidiyo da Rasha ta sake. Sannan ba a san ainihin inda aka hara ba kuma irin barnar da wannan hari ya yi. Wannan hari na zuwa ne a daidai lokacin da fagen ci gaba da ruruwa, inda Moscow ta yi watsi da duk wata tattaunawar tsagaita wuta, ita kuma Kiev ta ci gaba da matsa lamba wajen neman mafita ta hanyar diplomasiya. Sannan a halin da ake ciki, Ukraine na ci gaba da gargaɗin cewa akwai yiwuwar fuskantar mummunan bala'i idan yaƙin ya ci gaba. A nata ɓangaren kwa, Rasha sam ba ta nuna wani alamun shirin dakatar da wannan lugudan wuta da take yi a kan kusan kowace rana. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes. In muka Assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wayannan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau, dan Allah. Kun gani? So ba faken nasa muke so mu nuna muku ba, ku ƙara gane cewa this is unlimited, unlimited. To shikenan, mu buɗe nan gurin. A ba komai a nan gurin. So nan gurin fa, idan muka buɗe shi, za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka jona mata caji. Tada! So mu ajiye shi a gefe, duk za mu nuna muku yadda ake. Wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa, sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu gajen wuyan kuma. This is a 5G mounter, wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman mota ka ɗora ta, za ta yi ma amfani, ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network. So a cikin wannan kuma, in muka ɗaga again, za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake buƙata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa, ku kalla fa, inna ku gani fa gaba ɗaya fa wa'annan kayan duk da aka tattara. Yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana, duk na wa'annan device ɗin, kun gansu gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa baka da matsalar network anymore. Wannan network ɗin, idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk sakan ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kar ka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device ɗin. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.